Amma ba, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau 22 da uku da biyu ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ida ce da 11 kenan ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya, shafi na 86, tawqiru salaf li ba'dihim wa tarkihim al-hasad, yanda malamai magabata suke girmama junansu da kuma yadda suke kauracewa hasada. Allah raba mu da wannan mugun ciwo. To, za mu yi tukin keke yau, sauri za mu yi insha Allah. Malam ya ce wa sa'asuqu huna amsilatan min waqi'i salafina salih tubayyinu kayfa kana ba'dhum yuwaqqiru ba'dha. Za a kawo mana misalai ne ta yadda sashen su yake girmama sashi, tawqir girmama, wa kaifa kanu min ab'adin nasi an shahna, ya suka zama mafi nisantar mutane daga shahna. In an ce shahna ana nufin al'adawa, adawa shine shahna. Wa tanafusi a غير المشروع, da rigegeniya da tsere wanda ba shari'a ta saba a yi. Wa kaifa anna ba'dahum yu'assiru bi nasibi akha, ta yadda kuma ɗayan su yake fifita rabon sai ba wa ɗan uwansa. Wa yazkuru fadla akhihi, kaga malami yana faɗan falalar ɗan uwansa, bi huduri, yana nan, wa fi ghaibati, kuma da bayana. Wa la yadullu ala annahum kanu ala janibin min alwara, wannan yana nuna suna da takatsantsan, wattuka da takawa, wa tathirin nufusi, da tsarkake kawo kansu, rawukansu, min al-ghilli, daga fushi da kullata. Al-misal al-awwal, ga Umar dan Khattab, ja'a fi al-mudawwanati al-kubra, a cikin mudawwana an faɗa. قال ابن القاسم: سمعت مالكا وهو يذكر أن رجلا رأى فيما يرى النائم, wani ne mafarki, ya ce ya gani a mafarki, fi khilafati Abubakar, a lokacin Abubakar, annal qiyamati qad qamat, an tada alqiyama. Ya gani an tada alqiyama a lokacin Abubakar, wa annan nasa hushiru, an tashi mutane. Baka annahu yanzuru ila Umar bin Khattab qad fara'a an-nasu basatan. Yace amma a mafarkin an nuna masa ga Umar ibn Khattab, wato fara'an nas, wato shine fa kowa ɗaukaka, falala, basta shine falala, bas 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 bastatan fil ilmi wal jism. To a ciki ya ce an nuna Umar shi yafi kowa falala a kiyama. Qala fa qultu fi manami, sai na faɗa a cikin bacci na, bima yufaddilu Umar bin Khattab, da mai Umar ya fifici kowa? Faƙila li, aka ce bil khilafati wa shahada, saboda halifancinsa da kuma shahada. Wa annahu la yakhafu fillahi lawmata la'imin, ba ya jin tsoron mai zargi. Fa ata rajul hina asbaha, yayin da ya waye gari shine mafarkin, sai ya tafi. Fa ila Abubakar wa Umar qa'idani jami'an, sai tarar da Abubakar da Umar suna zaune a tare. Fa qassa alaihi ru'ya, sai kissanta musu mafarkin. Falamma faraga minha intahara Umar, yana gama fassara mafarki, yana gama bayanin mafarki, sai Umar ya taka mai tsawa. Sun maƙala da ya ce um tashi. Ka lura, Umar ɗin fa aka yaba, aka ce an ga a lokacin ya fi kowa falala a kiyama. Umar ya ce tashi tafi, ahlamu na'im, soki burutun mafarki ne kawai na mai barci, tashi ka ban gudu. Kamar rajul, mutumin ya tashi. Lamma tufi Abubakar wa uliya Umar, Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar ya hau mulki. Arsala ilaihi, ya aika, sai ya aika ya ce a kira wannan mutumin. ثم قال له, ya ce a'id alayya ru'ya allati ra'aita, ka maimaita mini mafarkin da kai. Mutum ya ce awa ma kunta radatta ha alayya, ba na zo ba kai kore ni da mafarki na, ka manta? Faqala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi aw ma kunta tastahi, kai baka jin kunya a wannan lokacin, an tazkura fadilati, ka dinga faɗan falalata, Fi majalisi Abubakar, a wajen zama Abubakar, wa huwa fihi qa'id, yana zaune. Ya za a yi maka zo kana yabo na a gaban wanda yake gaba da ni? Ka duba mana, ya ce shi sa na kore ka. Amma ya ji daɗin mafarkin, amma yana jin kunya, ya za a zo a fifita wani akan Abubakar alhali Abubakar ne shugaba. Falam yarda Umar an tuzkara fadilatu lahu والصديق وهو أفضل منه. Bai yadda a faɗi falalarsa ba, Abubakar ya fi shi falala. Hadirun, yana nan, yasmu, yana ji, ma annahu la haraja wala isma fi dhalik, ولكن هذا من تواضعه رضي الله تعالى عنه. المثال الثاني: عمر بن الخطاب كان يسأل علي بن أبي طالب رضي الله عنه مع علو منزلة عمر. كدوب عمر، كدوب علي، waye a gaba? Umar ne ko? To an samu Sayyidina Umar yana zuwa ya tambayi Aliyu fatawa. Wa azimu amrihi fil Islam, ga girman Umar a musulunci. Ma hada kullihi kana yastafti Abul Hasan, yana yin fatawa a gurin Aliyu Abul Hasan, wa yasalu amma ashkala alayhi. وقد ذكر ابن القيم في كتاب الروح أن عمر رضي الله عنه سأل عليا. ابن القيم ya faɗa cikin kitab الروح, Umar ya zo yana tambayar Aliyu an masailin salas, akan wasu tambayoyi guda uku. الشاهد من هذا عدم إعجاب عمر بنفسه وبمنزلته. Umar bai taɓa jin kansa da kuma matsayinsa ba. Ma habahu Allah min ar-rif'ati samiya, wa ma habahu ay wa ma a'tahu, da abin da Allah ya bashi na ɗaukaka ta sama. Wa tawaduhi radiyallahu anhu fi tanazuli, wajen sauka daga matsayinsa, wa su'ali, da tambaya, wa talabin haqqi, da neman gaskiya, mimman huwa aqall minhu fadlan wa manzila, ya karɓa a wajen wanda yake ƙarancin falala gare shi da matsayi. Misali salis, har yanzu akan Umar din, kana yuqarribu Abdullahi bin Abbas wa yastaftihi amma ashkala alayhi. Umar yana matso da Abdullahi bin Abbas kusa da shi. Umar sai ce, "Ibn Abbas, zo." Ya girme shi, ko ma ka ce ya haife shi. Ya ce, "Zo." Sannan kuma sai rinka tambayarsa akan abin da ya rikitar masa. Hatta qala al-Abbas li waladihi Abdullah, har sai da baban Abdullahi bin Abbas kenan, Abbas ya ce ɗansa, "Ya bunayya, ra'aytu Umar yuqarribuka wa yudnika, na ga Umar yana matso da kai, shine yuqarribuka wa yudnika, fahfaz anni salasan. To ni babanka ne, ka kiyaye abubuwa guda uku. Na ga Umar yana matso da kai kusa da shi, ka kiyaye, la tufshi lahu sirran, kar ka yadda ka bayyana sirrinsa. Ba ya zo da kai kusa da shi ba, ya je ya faɗi wani sirri ka je kana yaɗawa, kar ka yadda kai wa Umar, baya yadda da wani. Wala tuksiru dhahika, ba a yawan dariya a gaban Umar. Wala taftabanna inda ahadan, kar ka yadda ka yi giba da gulman wani a wajen Umar. Waɗannan abubuwa guda uku, in dai kana son zama da Umar, ka kiyaye su. Kuma daman malamai suka faɗa cewa duk wanda Allah ya bashi dama yana zama a wajen wani mutum babba, ku riƙe wannan. Wannan ba wai sai masu addini ba, ko babban mutum ne, in yasa kana da matsayi yana zuwa wajen, kana zuwa wajensa, to kar ka yadda abin da ake tattaunawa na sirri ka je kana da ai ranar kwana a gaban yalla bai, wannan kaza ma ya zo, wallahi sarki kaza ma ya zo, ai ya mai kaza ya ci kaza, ai kaga abu kaza ma da ya faru, ai oga ya ce kaza. In ya ji kana yaɗa sirrinsa, zai kore ka. Sannan ba a yawan dariya gaban manya. Kana zaune gaban babban mutum ka fashe da dariya, ha, kana ta dariya, ba ka da kimtsi. Duk babban mutum in kana zaune da shi gurinsa, ba a fashewa da dariya, ba a yi, sai dai a ɗan yi murmushi, a ɗan kifa kai. Kar ka ɗauki sirrinsa ka yaɗa, kuma ka daina yawan dariya, saboda duk wanda kake yawan dariya a gabansa, kana yaƙe baki ha, wannan yana nuna cewa kamar baka da tarbiyya. Amma in an yi wani abin dariya da ake buƙatar a yi, ka ɗan murmusa don ya zama kar ka zama baka yarda da zaman ba. Sannan kuma kada ka yarda ka rinka zuwa kana zagin mutane a gaban manyan mutane, ya zama an gane ka. In dai za a kawo zancen wani kai ne, to zai maka lamba, zai ce wannan mutumin fitinanne ne. To ku daina yin haka. Malam, fanzur ila al-fariq bayna rajulain, duba bambanci tsakanin mutanen guda biyu. Fa Umar yatabawwa'u al-khilafata fi waqtihi. Sayyidina Umar shi fa khalifa ne a lokacinsa, amma sun mai salu Abdullahi bin Abbas, wa huwa fi Umar ahadu ahfadihi. In ka hada shi ma ɗaya ne daga jikokin Umar, ba ma ɗa ba. Ka duba, khalifa yana tambayan wanda yake jikansa. Misalin rabi, Ma rawahu Ibn Abi Dunya fi kitab as-Samt. Sa'ad da Khalid, Allah ya yarda da su, kana bainahuma kalam, an samu saɓani. Fa dhahaba rajulun yaqa'u fi Khalid. Da Sa'ad da Khalid an samu saɓani, to sai wani ya zo yana sukan Khalid a wajen Sa'ad. Kai ne da abokinka kun samu saɓani kuna faɗa, an gane? To sai wani ya zo yana sukan waye? Yana sukan a bani sunan shi, abokin sabanin naka. Faƙala lahu mah, ya ce kai ka bari, inna ma bainana lam yablugh dinana, abin da yake saɓani tsakanin mu ai bai kai addinin mu ba, abin da ke saɓani bai kai addini, muna da addini, don haka ina mutunta shi saboda me? Saboda addini. Kar ka kuskura ka ci mutuncinsa. Fa hadha rajulu yuridu an yatashaffa bil qadhi, yana so ya huce haushi, shine tashaffi, ta hanyar suka akan Khalid a wajen Sa'ad, li'annahu alima ma bainahuma min al-khilaf aw al-mushada, saboda ya san abin da ke tsakaninsu na saɓani. Lakin al-qauma atqa min zalika, ina su magabatan mu ai sun haka tsoron Allah, ba sa yadda. Kai yanzu idan wani ya san kuna saɓani da wani, kawai sai zo yana zagin wancan, kana jin daɗi. Kaga Da aka kar ka yadda don kuna da saɓani wani ya zo ya ci mutuncin wani, an gane ko, a gabanka, wannan yanzu zai rage ma daraja. Faqad zajarahu Sa'd wa naharahu wa bayyana lahu anna hadha al-khilaf la yasilu ila an yaqda fi, ya nuna musu cewa wannan saɓanin bai kai har a sauƙi wani a gaban shi ba. Wani ta shafa min irdi akhihi, ko ya zo ya ramuwar gayya akan mutuncin waye, mutuncin ɗan uwansa. Al-misal al-khamis, Yunus as-Sadafi, sunan wani ne Yunus as-Sadafi, alimun mu'asirun da Shafi'i, babban malami ne zamanin su da Imam Shafi'i, Yunus as-Sadafi. Ikhtalaftu ana wa Shafi'i fi mas'ala, da Yunus as-Sadafi da Shafi'i sun yi saɓani akan wata matsala ta ilimi. Faftarakna summa talaqaina, muka rabu sannan wata muka haɗu ba da zalika a wani wuri. Fa akhadha Shafi'i bi yadi, sai ga Shafi'i ya riƙe hannuna, muna ta saɓani fa na ilimi, ana mai da raddi. Fa qala ya fulan, ya wani, ayamna'una in ikhtalafna fi mas'alatin an nakuna ikhwana? To yanzu kai idan mun samu saɓani a matsala ta addini, to wannan sai hana mu zama yan uwan juna? Qala fa ma ra'aytu aqala min Yunus as-Sadafi, ya ce ban taba ganin mai hankali sama da Shafi'i. Za a biya kawo wannan kisa a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Wa haka la ɗalibul ilmi yatra hadhihi al-umur janiban, haka ake son ɗalibin ilimi ya jefar da waɗannan abubuwan a gefe. Li Allah tu'akkir ala salamati sadri, kalmar tu'akkir kamar disturbing, tu'akkir, ko kuma kalmar tu'akkir kamar trouble, ya kawo trouble, matsala ko akan salamatu sadri, wato tsarkin zuciya, wa ala salamatul qalbi, ƙirji da zuciya. Misali na shida, al-Imam Ahmad ala jalalati qadrihi, da matsayinsa, wa luhi ka'bihi fil ilmi, da tsawon wato idan sawunsa a ilimi, wal fadl wad din, kana yubajjilu Shafi'i, yana girmama Shafi'i. Kar ka manta shi fa Shafi'i almajirin Ahmad ne. Wala yataharraju bi mufradihi aw amama nas, baya damuwa shi shi kadai ko a gaban mutane, an yasalahu amma ashkala alaihi, ya tambaye shi akan abin da ya rikitar da shi. ذكر أن الإمام أحمد رحمه الله تعالى أثنى على الشافعي خيرا ودعا له. وترى أن بعد الأباري إمام أحمد يبي شافعي مسا الدعاء، وذكر فضله وشمائله، فللسه الشمائل لنسى، ثم بلغه عن بعض الحاضرين، wasu suka je suka kai labari, annahu yanqulu an fulanin wa fulan min al-a'immati annahuma Yahunani min amri Shafi'i. Ai ga wani, ga wani, ana ɗauko zance daga gare shi, daga gare su cikin malamai suna wato wulaƙanta lamarin Imam Shafi'i. To wannan mutumin sai Imam Ahmad sai ya gane shi, sai ya ce wa mutane, jama'a ku zama shaida, i'lamu rahimakumullah anna ar-rajula min ahli al-ilmi idza manahahu Allahu shay'an min al-ilmi wa hurrimahu qurana'uhu wa ashkaluhu hasaduhu. Yace idan mutum cikin malamai masu ilimi Allah ya bashi wani abu na ilimi, qurana'uhu abokanansa suka haramta masa, Allah ya baka amma hasada abokananka su nuna baka da shi, hasaduhu hasada ne, faramahu bima laysa fihi, sai su rinka sukansa da abin da baya ciki. Mana an zo ana faɗa wane yana wulaƙanta Shafi'i, wane yana faɗan kaza, ya ce hasada kawai suke masa saboda Allah ya bashi ilimi. Wa bi'satil khaslatu fi ahli al-ilmi, tir da wannan hali masu ilimi su zama suna irin wannan abu. Siyar A'lamin Nubala. Misali na shida, na bakwai, al-Imam Ahmad. Zara ahadul a'immatul Imam Ahmad, wani cikin malamai ya ziyarci Imam Ahmad. Wa bainama huwa indahu iz marra al-Imam Shafi'i ala baghlati lahu. Ana nan sai ga Imam Shafi'i ya zo wucewa akan wata taguwa ta sa. Wa qama al-Imam Ahmad yatlubu, sai Imam Ahmad ya tashi yana neman sa, yana kan taguwa alfadara. Falamma adrakahu akhadha yas'aluhu, yayin da ya riske shi kawai sai kama tambayarsa akan wasu masail wa yastafti, yana fatawa. ثم رجع بعد ذلك إلى صاحبه الذي كان عنده, sai koma wurin abokinsa da suke tare. قال إلى متى يا أبا عبد الله؟ Sai ce ya Abu Abdullah, me yau haka? Da anka ya Aba Abdullah, ka bar wannan, ya'ni limadha hadha at-tabjil lil Imam Shafi'i? Wannan wani irin girmama kake wa Shafi'i? Haba Imam Ahmad, ya zaka rinka ba wa Shafi'i wannan girma? Ka annahu yanqusu min qadri Shafi'i. Shi wannan kamar yana rage darajar Shafi'i, yana ga Shafi'i bai isa ba Imam Ahmad ya masa wannan girma. Lakin al-Imam Ahmad ajaba min qalbin wara, ya ba da ansa daga zuciya mai taka tsantsan, ya ce idza aratta al-fiqha falzam zanab al-baghlati. Idan kana son fiqihu to ka lazimci jelar wannan taguwa, ma'ana je ka ka tsuguna a bayansa, ya'ani alayka bi Shafi'i. In dai ilimi na fiqhu kake nema, dole ka je ka bi Shafi'i, ka je ka bi jelar dabbarsa, kana baya yana ba da fatawa, ya zubar da shi ana. Misali na takwas, Alfarra'u rahimahullah, Farra, Imam Alfarra ya ce, ya ƙulu Salamatu, Salama ya ce, inni la ajabu min Alfarra, ni na mamakin Farra'u, kaifa yu'azzimu al-Kisa'i, malaman Qur'ani ne, ya yake girmama Kisa'i, wa huwa azamu akbar minhu ilman wa sinnan. Kai Farra'u ka fi Kisa'i ilimi, ka fi shi shekaru, ya za ka zo kana girmama wanda ka fi shi ilimi da shekaru? Alfarra'u yu'azzimu al-Kisa'i ko wa yazkuru fada'ilahu wa shama'ilahu, wa ma anna al-Farra'a a'lamu wa arfa'a qadra. Duk da Farra'u ya fi shi girma, ya fi shekaru, ya fi shi matsayi. Mu koyi wannan, ba aibu ba ne dan kafi mutum ka yabe shi. Fa ahlul ilmi sanul ilma fasalahum, masu ilimi sun kare ilimi, ilimi ya kare musu daraja. Wa azzamuhu fil nufus, suka girmama ilimi a cikin rayukansu, fa azzamahu wal ilmu wa rafa Allahu qadrahum, su ma ilimi ya girmama su kuma ya daga darajarsu. Misali na tara, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kulluna ya'rif annahu hasala bainahu wa bain ulama'i waqtihi munadarat wa mujadalat. A tsakaninsa da malaman zamaninsa, kai malam sama mata Qur'ani yarinyar nan, gashi anan to. Kowa ya sani an samu munazara da mujadala da jayayya tsakanin Imam Ibn Taymiyyah da malaman zamaninsa. Faqala amruha hatta sunnifa fiha musannafat, al'amari ya tsawaita har aka rubuta littattafai. Shahid anna ahada ulaika ulama'i mata, ɗaya daga cikin abokanan jayayya na Ibn Taymiyyah sai ya mutu. Balaga Shaykhul Islam mautahu, labari ya zo wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah cewa fa abokin jayayyansa ya mutu. Ja'a rajulun ila Shaykhul Islam yubashiru bidhalika, sai ga wani mutum ya taho yana, Shaykhul Islam, ina maka albishir, abokin gaban ka ya mutu.
Ka duba tun lokacin su Ibn Taymiyyah fa ake wannan. In baka san mutane ba, za su koya ma hankali. Huwa yazunnu anna Shaykh al-Islam sayafrahu, yana tsammanin Ibn Taymiyyah zai yi farin ciki ne, kama ya farahu da'ifun nafsi, kamar yadda mai raunin rai zai yi farin ciki. Wa yastabshiru bi mauti khasmihi wa aduwwihi, kuma yana tsammanin zai yi albishir ne da mutuwar abokin jayayyarsa a makiyinsa. Lakin Shaykh al-Islam bi nazarati al-alim at-taqi al-wari'a, amma Shaykh al-Islam da irin gani na malami mai tsoron Allah mai taka tsantsan, zajarahu wa naharahu, ya daka mai tsawa ya hana shi. Yace: atubashshiruni bi mauti muslim, ni zaka zo kana yi albishir dan mutu dan uwana musulmi ya mutu? Hada la yarda bihi Allah, wannan abin da kake Allah bai yarda da shi ba. Wala man kana fihi hubbun lil islam wal muslimin, duk wanda yake son musulunci da musulmi ya zai yarda da wannan. ثم ذهب شيخ الإسلام إلى بيت ذلك الرجل. Ibn Taymiyyah ya tafi gidan wannan mutumin da ya mutu. Musallama ala ahlihi, wa iyalansa sallama, wa waladi, da yayansa, wa qala: inna ma ana lakum walid, ya ce ni baban ku ne. Fada ba suke da uban akan ilimi da jayayya, dan bid'a ne mutum. Bi ma'ana annama baini wa baina walidikum, wato abin da yake tsakanina da babanku, wannan sabanin da kuka sani, la yu'akkiru safal mawadda, ba zai hana soyayya da ke tsakanin mu mai tsarki. Wanda alahu Ibn Taymiyyah daga hannu ya ce Allah ya fi babanku. A gani ashe Ibn Taymiyyah yana yin addu'a wa dan bid'a ma in ya rasu mai addu'a. Rahimahullahu ta'ala aljami, rahmatullahi aljami. Misali na 10, Muhammad bin Sallam da Abu Hafs al-Faqih, Allah ya daɗe su. Qala Dhahabi, ya ce waɗannan mutane guda biyu kana bainahum mawadda wa ukhuwa wa ta'aluf, akwai soyayya da ƴan uwantaka da haɗuwar kai, amma fa kowannen su yana da mazhabarsa, fada ake a mazhabance, ma ikhtilafin fi mazhabihima. Fa hakaza al-akhar aqranu, haka al-aqran abokanai, yu'azzimu ba'dhum ba'dha wa yuwaqqiru ba'dhum ba'dha. Misali na 11, Sufyan bin Uyayna, an tambaye shi an mas'alatin wa kana ma'ahu al-imam Ibn Wahab. Sufyan ibn Uyayna aka tambaye shi, a tare da shi akwai Ibn Wahab. Ibn Wahab shaykhu Masr, a Misr gaba ɗaya Ibn Wahab shine malami a lokacin duk Misra. Fa sa'ala sa'ilu Ibn Uyaynata, shi mai tambayan da ya zo sai ya ƙi ya tambayi Ibn Wahab a matsayinsa na babban malamin Misra, sai ya tambayi Ibn Uyayna. Fa fatina Ibn Uyayna anna ma'ahu aliman akhar. Shi Ibn Uyayna da aka tambaye shi sai gane ai a wannan wurin akwai wani malamin ba shi ba, akwai Ibn Wahab a wurin. Kamar kai ne a maka tambaya, akwai wasu malaman ba kai ba, sai kai wuf ka kama ba da amsa. Wannan ya saba wa ka'ida na tawazu'un malamai da ɗaliban ilimi. Idan an yi fatawa sai ka ce wani amsa masa, lokacin a tambayi wani, ko da ku kafi wani, shi wanda ka masa haka zai ga ka girmama shi. Wani ashe ya yarda da ni, wani ya yarda ma ina da ilimin da zai ce ba da fatawa. Dan Allah malam, da muna bin wannan da za a san fada tsakanin malamai da raddi. To mun sauka daga kan titi ne, shi yasa shi ɗin yake jan mu a ƙasa. Fa wajjaha su'ala ilayhi, sai ya ce aje a tambayi wancan malamin. Fa qala hadha shaykhu ahli Masr yukhbiru an Malik bi kaza. Kai ga malamin mutanen Misra zai baka labari akan Maliku, maza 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 zai ka tambaye shi. Falam yasta'sir bil jawab, bai fifita kansa da ba da amsa ba, bal athara dhalika al akhar bil jawab, ya fifita wancan ɗaya malami Ibn Wahab kenan, ya ce ya ba da amsa, ma'rifatan li haqqihi, don ya san hakkinsa, wa tawqiran li fadlihi, da girman falala ta sauta li ruhil mahabbati, dan ya bayyana ruhi na soyayya. Fa ala talibul ilmi an yanhaja hadha al manhaj, lalle ɗalibin ilmi ya bi wannan manhaja. Wala yasta'sir ala ghairi, ka daina fifita kanka akan wadanka in kana son albarka. Wala yuqaddim hubba dhati wal ananiyya, kada mutum ya dinga fifita son kansa da ananiya, ana ana, ni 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 ni, shine ananiya. Wala yatarafa wa yatasaddar ala hisabi ikhwani, ya daina ɗaga kai ko yana nuna shi yana gaba da yan uwansa. Wala yaskhat, kada ya fushi, wala yaghdab, shi ma fushi ko Wa yatakaddar aishahu idza alima anna ada, kuma rayuwarsa ta lalace saboda hasada idan ya gane ahadu aqranihi tafawwaqa alaihi, ya wuce shi. Walau annahu taraka hadha kullihi, da ya bar wannan duka shi dalibi ilimi, da sautan lahu abwabun min alkhairi kaseera, da kofofin alheri da yawa sun sauka gare shi. Misali na shan al-Akhfash, kun san waye Akhfash? Alimin nahwi, babban malamin nahwu Akhfash. In an kira su a nahwu sai dai a rufe ƙofa. Akhfash almajirin Sibawaihi, lazima Sibawaihi muddatan tawila, shekaru masu tsawa ya zauna da Sibawaihi, kamar yadda Zahabi ya faɗa cikin siyar. Ma annal Akhfash akbar sinna, amma abun mamaki, ka san Akhfash ya fi Sibawaihi shekaru. Mutum ne mai shekaru da yawa, amma ya lazimci Sibawaihi. Kenan zai iya yiwa malamin ka ka girme shi, ba wani damuwa. Kar wata ranka ci gaba Allah yaro kawai ƙarami, dan an girmama ka, an zo ana karatu a ka ga mutane rashin hankali. A'a, walakin hada lam yamna'u min at-tawadu', bai hana shi tawadu'i ba, wa badl al-juhdi fi tahsil al-ilmi, da zuba ƙoƙarin sa wajen neman ilimi, hatta ma'a man huwa asghar minhu, hadda wanda yake kasa da shi a shekaru. Walam yata'assar bi aibin nasi, bai tasirantu da aibanta mutane ba, wala bi qadhin nasi fihi, ko kuma sukan mutane. Mutane suna ta suka, ya zaka ka je wajen wanda ka fi shi shekaru? Misali na 13, Waki'a. Ma hasala li Waki'a wa sammahu ba'd al-ulama'i mihnatu Waki'a. Abubuwa sun faru sosai ga Waki'u, har ma ake cewa jarrabawar Waki'u. Qissatu ma'rufatun fi siyar, qissa ce mai tsawo, an santa a cikin tarihi. Fi tarjamatihi, in ka samu dama ka kuma khulasatuha ga afshi a taƙaice. Anna Waki'an haddasa bi hadisin yata'allaqu bi wafatin nabi. Wallahi malam Waki'u ya samu matsala. Wata rana ya zo yana bayani akan hadisin da yake magana akan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waki'a wa annahu hasallahu taghayyurun ba'da ma mata, cewa yayi bayani cewa Annabi ya canja bayan ya rasu. To kaga ka kula, in ka zo magana akan Annabi to sai ka bi hankali. Ko nassi ne ka zo za ka karanta, ga yadda larabcin yake, ka san yadda za ka fassara shi mutane su iya ɗaukarsa. Kun fahimce ni? Shi Waki'u da ya zo bayani sai ce manzo Allah ya samu taghayyur ba da mamat. Mutane sun sani cewa duk gangan jikin annabawa ƙasa ba ta ci, kuma ya matsayin annabi ma za a ce bayan ya rasu wani abu ya faru. Faqama ashrafu Makkata, manya-manyan gari na Makka, sarakuna da Banu Hashim gaba ɗaya suka tashi suka yi kan Waki'u, suka ɗauke shi suka kai shi wajen amir Makka. Ɗungurungum yana matsayin malami, aka ce wallahi sai an hukunta wannan mutum, sai an kashe shi. Ana kai Waki'u wajen sarkin Makka, fa amara bi qatlihi wa salbihi. Sarki ya ce wai wai, haka Waki'u ya ba da fatawa, to a kashe shi kuma a tsire shi. Ku je ku kashe shi, sannan ku samu itace ku tsire shi a Makka. Waki'u fa Ibn Jarrah. Wallahi wannan darasi ne mai kyau, ɗalibin ilimi ko malami mai fatawa ka kula fa. Idan ka zo magana, wani lokacin jahilai sai su juya ma magana. Yanzu matsalar da ta samu ɗaya daga cikin malamai a Kano, ai sharrin jahilai ne. Ai abin da ya faɗa a rubuce yake haka. An samu hadisi ya yi magana, manzo Allah a rigarsa ya zo yana cire kwarkwata. Jahilai suka ce rigar Annabi kwarkwata, ya saki Annabi, ya ridda, a kashe shi. Ana bayani akan falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu hadisai masu rauni na ƙarya suka ce ai Annabi an haife shi da kaciya kuma an haife shi ma da kwalli. Wannan idan masu yaban Annabi sun zo haka suke faɗa, ai shi da kwalli ma aka haife shi, kaji ai ma da kaciyarsa aka haife shi. To sai kuma hadisan da suka zo gaba ɗaya ba su inganta ba. Sai malamin da ya zo bayani ya ce ba a tabbatar wa Annabi falala da daraja akan hadisi mai rauni ko matacce. Ya ce shi ya sa ma wannan abin da kuke faɗa Yau da gobe ta nuna ba haka ba ne, wanda ba annabi ba ma ana masa haka. Sai ya buga misali, sai ya ce ai dan akuya shi ma an haife zaga kamar kwalli ne a idansa. Kawai sai jahilai suka juya, ya zagi annabi, ya ce annabi dan akuya ne. Ka gani? Mutane in suna jin ka sai ka nutsu wajen kalmomin da zaka isa musu. Shi ba laifi yayi ba, yana ƙoƙarin ya mutane bayani ne. Sai ce magana haihuwa da kaciya kuma a daina tabbatar wa annabi cewa wai an haife shi da kaciya. To ai an samu wasu ma wanda ba annaba ba an haife su da kaciya. Yayi bincike ce likitoci ma sun faɗa a asibitoci da yawa akan samu yaro kawai sai ga ya zo da kaciya. Har ma a wata ƙasa ta Turawa ma an yi ta samun yara da yawa, an yi ta haifarsu da kaciyarsu. To shi ne ya bayani, kawai sai aka juya aka ce a kaji abin da aka annabi ya je ya kamanta annabi, shi kenan aka yi ta rikici, aka ce jininsa ya halatta sai an kashe shi. To wannan abin da ya samu ga shi dan uwa ba wai shi kansa ya fara samu ba, ga Waki'u. Waki'u fa sai da sarki ya ce a je a kashe Waki'u, a soke Waki'u. To bari ku ji abin da ya faru. Kafin a yi masa, ya ce a kai shi kurkuku. Babban malami, malam mai fatawa, dubban ɗalibai ana ba da karatu, sai ga malam yau an kai shi kurkuku. Wa hasala ma hasala min al-qila wal qal, qila da qala suka yi ta yaɗuwa a Makka. Wa kana bayna Waki wa bayna Sufyan ma bainahuma. To ashe a tsakanin Waki'u da tsakanin Sufyan akwai rikici tsakanin su da rashin jituwa. Amma abu mamaki, yanzu kaga ai Sufyan ya samu dama ko? Dan uwansa malami yayi kuskure, dan uwansa malami yayi abin da ma za a kashe shi. Lakin Sufyan rahimahullahu ta'ala lam yastaghil dhalika al-mawqif. Amma Sufyan bai yi amfani da wannan advantage din na ga Waki'u ya samu matsala ya daɗa ziga sarki a kashe Waki'u ba. Ka gane wannan? Ma'ana qadirun alai, yana kuma da iko ya haka. Bal dafa'athu taqawahu bi fadlillahi ta'ala, taqawarsa tare da falalar Ubangiji tabaraka ta'ala ta kai shi ila an yazkura amira Makkata bi fadli Wakiya. Sufyanu fa ya kama hanya ya tafi wajen sarkin Makka. Bayan an kai wa sarkin Makka bayanin Waki'u sai an kashe shi, kuma bayan sarki ya ce a kashe Waki'u a soke shi, Waki'u yana kurkuku kafin a yi mai hukunci. Sufyanu ya tafi wajen sarkin Makka, ya je ce tab ranka da ai Waki'u babban malami ne. Ya ce Waki'u yana da falala, wa azama amrihi bainan nas wa idan amri bainan nas. Ya ce wannan mutane suna son sa, ka rabu da waɗannan maganganu da aka faɗa. Wa anna qatlahu amrun lan yuskata alayhi. Yace wa sarki in ka kashe Waki'u fa wallahi wannan rigimar ba za ta mutu ba. Da haka na zo in baka nasiha tare da girma. Kuma sarki yana ganin girman Sufyan. Yace in ka kashe shi magana ba za a yi shiru ba. Wa fitnatun lan takhlud naruha, fitina ne da wutar ta ba ta mutuwa. Kashe Waki'u ba karama ba ne. Fa haddarahu wa ar'aba, ya tsoratar da shi daga ru'ba ne, shine ya ja masa kunne ya tsoratar da shi. Malam, ka duba matsayin malamai a da. Malami da ya riƙe mutuncinsa, malami da ya riƙe darajarsa, ya rabu, malami da bashi da kwaɗayi, malami da baya neman abin duniya wajen masu mulki. Malam shine ya isa ya je kwankwasa ƙofar shugabansa mai mulkinsa ya nuna masa Allah, saboda baya neman komai a wajensa. Amma ka san inda muke mutuwa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan duniyar in Allah ya jarrabe mu sai mun gina gida mai tsada, sai mun hau mota mai tsada, sai mun saka sutura mai tsada, sai mun ji daɗi kamar yadda wani yake ji. Muna alfahari da motocin da za mu hau, muna alfahari da gidaje, muna alfahari da kaza, kuma muna masu da'awa. Ba al'amari zai canza. Su kuma masu mulki, masu kuɗi suna da abin da za su baka, yi su baka. In sun baka iyayen da suka baka kuma su ja ka a ƙasa. To wannan shine sirrin kar ka ƙara kar ka rage da yake rage darajar masu ilimi da da'awa. Kanan kai ne fa ka ce kana son magana da wancan, kuma a gaya masa kuma ya ji girman ka, ya san nauyin ka a cikin al'umma, ya ce maza maza ka zo. Amma yanzu mu malaman addini a jiha ma za su sai su shekara suna neman appointment a wajen gwamna ba su gan shi ba, ba kuma gwamna ba.
Amma shi in yana neman ƙuri'a su zai ta bin su masallatansu. Amma idan ya hau mulki, wallahi sai ka shekara kana neman appointment ba ka same shi ba, shekara guda, saboda baya ganin ka da kima. Ko system ɗin baya girmama malaman, ko kuma malaman ba su girmama kansu ba. Da haka mu tsaya mu gane al'amura, a kame duniyar nan ba wanda baya santa wallahi. Malamai sun ce abinda aka baka baka roƙa ba, karɓi, ba damuwa, shi ma in babu wulaƙanci a ciki. Amma duk wanda zai maka wani abu akwai tozartuwa a cikin karɓa, ka haƙura da abun, ba abun da zai same ka wallahi. Daman kana rayuwa babu abun da haka, dan ba baka ba, ba komai, baka ma san da shi ba. Amma yayin da mutum ya zama mai hankoro, har mabiyanka suka nuna suka gane cewa kai ka ma fi son duniya, ba kai suka hana su haɗuwa. Da haka muna da buƙatar mu buga wa mabiya misali ne, kuma yanzu da shi ne ake ribatar mu. Da an ga za ka fitini mutane, sai a tura ma da abin duniya, sai ka rufe bakinka. Kare ne yana haushi, da an jefa masa nama ya ji shiru. Dabba tana jin yunwa, tana ta tsulli, za ta tsinka, ana ba ta dusa sai ta yi shiru. In malamin addini ya waye gari ana iya rufe bakinsa da wani abu na duniya, ko ana iya canja masa alƙiblarsa saboda abin duniya, an shiga. Gashi nan muna gani a duniya gaba ɗaya, ba wai a garinmu ba ko ƙasarmu ba, a duniya maza ga wasu malaman sun shahara, amma da suka fada hannun masu mulkin nan suka musu abin da suka musu, sai gashi mai mulki zai tafka barna, wanda zai fara fitowa ya bashi kariya malamin addinin musulunci. Mu dai a wannan babin malam, wallahi muna cikin matsala ba karama ba. Amma yaushe za mu canza wannan tsari? Ya kamata na yadda ni hanyar ilimi na biyu, hanyar karatu, hanyar almajiranci ne. Kai fa almajiri ne, ya za ka zo kana munafasa, kana tsere da mai kuɗin unguwarku yana hawa mota, ka ce sai ka hau irin tasa? Wani ya zo ya gina katafaren gida, ka ce ai kai ma shahararren malami ne, sai ka gida irin nasa. Me a cikin dan ka mutu baka da gida? Kuma me sai ka zo ka yi alfahari akan gidan zama? Wancan ya je yana buge-buge da make-make sai ya samu abin duniya, ko ta halal ko ta haram. Kai ma ka je ka zubar da mutuncin ka, ka ce ko halal ko haram sai an baka. Da suka baka sun maka maganin talauci? Ba su maka ba. Haka kawai duk wanda ya yarda zai bi wannan hanyar ya haƙuri. Amma na gaya muku, kai malamai da yawa masu mutunci suna zaune, Allah zai kawo musu. In ka bani ban roƙe ka ba, baka isa ka mun magana ba, kuma zan zo in hau kanka tafiya. In kai magana, ga kayanka. Wani malami suka kawo masa, suka kawo shi wannan a wannan zamanin ne ma, aka bashi, aka bashi da yawa, aka ta bashi. Yace na san halin mutane ne. Sai ya je tono a ƙarƙashin gadonsa ya zuba kuɗin, ya ce wa matarsa, in na mutu ga wannan abun, ki je ki raba almajirai, da jakar da komai da suka bashi. Mala ashe gwada shi ne, ashe an ga ya gagara. Da aka zo bashi, malam, sai aka bashi kuɗin a gaban almajiransa. Ina so ku lura da wannan siyasa. Dan siyasa wani lokacin bai da mutunci sai wanda Allah ya kuɓutar a cikinsu. Wai haƙuri, ba duka ba, wani daga cikinsu ko wasu daga cikinsu. Wala da suka zo ba wa malamin abun, sai aka zo a cikin ɗalibai na tsakiyar karatu, sai aka zo aka gaisa, a tashi sai aka tura mai kullum kuɗi. In sun ga dama fa za su iya cewa ya ba su account number a bashi, amma ba za su yi ba saboda suna so shi bai yadda ya yi abu ba a gani ba. Kun fahimci wannan? Sai suka fara gaban mutane kus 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 kus. To duk ɗalibai suna gani, a malam fa an kawo kulli. Tun da ya fara biya karatu suka daina duba littafin, jakar suke dubawa su almajirai. Ana gama karatu, malam ya sa wani cikin ɗalibansa ya ce ɗauki jakar nan, ya ɗauka. A gama karatu ɗalibai dai suka ƙi tafiya. Ya ce ya sallame su, ya shiga da kuɗi gida. Can shi ɗan siyasan da ya bayar ɗin, kwana ɗaya biyu sai ya samu wasu manya daga cikin ɗaliban, sai ce ya ɗan ba ku wani abu kuwa? Ya ce wallahi bai ba mu. Ce to ai ba shi aka yi raba mu, yanzu gida ya wuce da shi.
Allah so za mu gaya oga gaskiya malamin ku bai kyauta. Ka ji wannan? Shi kuma da aka zo ba ce aka ga wannan malam, an ce ga wannan malam, sannan kuma su an dai an ce me araba malam, ashe so suke yayi ƙarfi ne, suna so su baza shi. Ka san wanda aka fara hada shi faɗa da shi almajiransa, ana ɗaukar lokaci sai gashi almajiran na sun fara raddi. Karatu karatu ne, amma tsoron Allah shine gaba da komai. Za a zo a nuna mana Allah a ce kaza a ce kaza, hakkin mai zo a danne, ina Allah a cikin wannan al'amari ina. Daga nan malami ya fara samun matsala, ko kuma suka je suka yi ta hura wuta, suka yi kaza suka yi kaza. Ka kula. Na farko shawara ta, kar ka bari hakkin wani ya bi ta hannunka ka riƙe baka bashi ba, in dai hakkinsa ne. Ɗaya kenan. Na biyu, idan mutum ya baka abu kai ya bawa, to lalle ya baka ta hanyar mutuntawa da girmamawa da daraja. Wala ko kyauta mutum ya zo yi maka a gaban 'ya'yanka ya baka, ya zubar da mutuncinka, saboda ba za ka iya burgewa a gaban iyalinka ba. Ta za a ba wa baban waya ba, wanda su ga abin yana fitowa kawai ba san ta ina ba ne. Wani mai gida ne ya ɗauki malamin islamiyya yana karantar da 'ya'yansa, wai duk wata in ya zo yaran da suke zuwa islamiyya wai su sai ba su yan 10,000 su kuɗin watansa, sai ce ku kai malamin. Kawai yaro sai zo ya jefa ce malam ga albashinka, a na gode masha Allah, sai sa yaran suka gane gaba ɗaya bawansu ne a gida. Wannan 10,000 mai sharan gidan yana ba shi 50,000, malamin qur'ani malamin hadisi yana ba shi 10,000. Sai yara suka gane ashe mai shara ma ya fi malamin addinin daraja. To me ya faru da wancan malamin? Ka fara hayaniya kan ɗalibai ya baje, wasu dai suka yi shiru ba su ce komai ba, wasu kuma suka kasa haƙuri suna magana. Ya ce to alhamdulillah, daman yanzu ne zan gane su waye ɗaliban gaskiya, ɗaliban Allah. Ya ce na ji duk abin da yake faruwa. Ya tura ɗalibai ce je ka gurin iyali na wance, ya ce ta duba ƙarƙashin gadona akwai ramin da na tona, ka ce akwai ajiya, ta ɗauko, ta ɗauko. Wani abu kamar bayan shekara 2 ne ko 3, ƙwarai kuwa, ɗauko. Ya ɗaga kuɗi ya ce kun ga waɗannan kuɗin ni ya ba wa ba ku ba, amma ya bani ne don ya raba ni da ku, ya bani ne don ya tozarta ni, kuma ya ci nasara. Shi ne bare a cikinmu, ni ina tare da ku, kun yarda da imani na, kun yarda da ilimi na, kun zo ina ba ku ilimi, amma abun duniya ya raba mu. Don haka ga kuɗi ku ɗauka, na rufe makaranta, na daina ba da karatu, ku je ku raba abun duniya. Ya tashi ya tafiyarsa, duk ya kore su gaba ɗaya. Shi zai je koyar da 'ya'yansa da iyalinsa, ko zai je nemo wasu ɗaliban masu. Suka yi ta kuka, suka yi ta kuka, suka yi ta kuka. Ya ce kuma ku je ku gaya musu ga kuɗinsu da suka bayar shekara 3 nan, jakar ma buɗe ta ma ban yi ba, ban ma san nawa ba ne, in buɗe ta ma ga ta nan a ajiye. Ita ce, eh ita ce, wallahi ita ce ta yi to gata. Ashe malam bai ci ko kwabo a ciki. Abubuwa Allah kiyaye. Na'am? Ban ji ba. Eh, 2004 a Makka. Aka ba malamai kuɗi. Wasu shekarar da muka je Makka ko? Sai aka turo wa za ba kuɗi na? Kuɗi na manta. Sai gaban Goje ne lokacin? Eh, sai aka ba da kuɗi na ko kai ne ka karɓa? Ka ce kai ne ciyaman.
Na kwana da kuɗin nan.
Ka kwana da kuɗi.
Ina tunanin yadda zan tunkare ka.
Ya za ka tunkare?
Sallar asuba, magariba, isha.
Allahu akbar.
Kuɗin suna hannuna, ya zan yi tunkare ka?
Kuɗi suka kwana a nan Alhaji Tijjani. Yana tunanin ya zai tunkare ne ya bani kuɗi.
Dawo sallar asuba.
Ai da ka kawo min su ai da na.
To kai kuma lokacin ba ka da lafiya. Kanka da ciwo.
Ban da lafiya.
Eh, ana asibiti inda ake ba da magani. Sai ka ce ba ma.
Wallahi Tijjani na tuno gurin yanzu.
Sai kenan.
Na tuno ƙwarai ko da gaske.
Na tafi da kai sai ya ce.
Eh.
Akwai saƙon a wani. Sai ka ce saƙon me?
To. Ce saƙon me ko?
Ga kuɗin ba.
Eh.
Sai ka ce ina ce gwamna ne ba shi. Sai ka ce a'a, me da kuɗin nan da zuba da kai muka je asibiti ba ko paracetamol.
Allahu akbar.
Ka me da maganin nan, kuɗin ka ce a je a sayi paracetamol. Ba da kai mutane kuɗin su ya bata a Makka ba, ka me da kuɗin ka ce a ba wa
Allah. Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah ya rab.
Ni lafiya da kuɗi.
Eh.
Da kuɗi.
Wato an ce ka da kuɗi, kai kuma kana so ka canza kuɗi.
Sai ka kira ni.
Eh.
Na haɗa ka da Allah.
Allahu akbar.
Ka ji tsoron Allah ka.
Allahu akbar.
Na koma da kuɗi da kira Lakis. Lakis ce yaya? Ce wallahi.
Waye ka kira?
Lakis.
Ah, eh, Lakiyu yana nan kuwa?
Yana nan. Sai ya ce ni ba na ba kuɗi ba ka karɓa ba, ka ce ai akwai an je wurin magani babu magani.
To. Eh. Ba gani.
Ka je a sayi magani da Sannan kuma akwai wanda kuɗi sai bata, a je a ba su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai goji sai ya ce to a kira ka.
Goje shi a kira wani. Allah sa ba daure da za a yi ba.
Da aka kira ka sai ka ce muka je tare, sai aka ce kuɗin nan kan da aka baka an ba malamai, kai kuɗin tare na su wallahi ka ba.
Allahu akbar.
Amma ka je wurin magani ka samu ba.
Ba gani wani.
Ka je ka wurin
Wani ana ciki wani ya zubar da kuɗin shi.
Don haka kuɗi ba a baka ba.
Allahu akbar.
Ka can sai ya ce yanzu lokacin akwai su cika da su alƙali mana.
Eh, su cike da su sai da alƙali.
Akwai akwai Har sai ya ce za a dawo da kai ilimi sai a maka gida.
Manyan mutane. Eh. To.
Za a baka aiki a university, sai ka ce kai ka gode.
Za a dawo da ni gwamna sai mun gida a bani aiki a university. Kwarai wallahi na tuno la ila.
Ba ka buƙatar dawowa gobe.
Eh.
In ka dawo gobe karatu ba zai ba. Akwai malamai.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Don haka gida kuma kai ka gode.
La ilaha illallah.
Sai aka ce to HOD, za a baka HOD a university, sai ka ce a'a.
HOD a university.
Kai baka kai akwai wanda in an kawo shi ma zai fiye da kai. Sai suka ce Sai ka ce Dr.
Allahu akbar.
Tahir.
Allahu akbar.
Shi kan zai ce to a je a nemo shi.
Allahu akbar.
Sai ka ƙi karɓar kuɗi.
Allahu akbar.
Da zan je danne suna.
Wallahi malam ni na manta ma. Allah mana afuwa malam. Allah ya fi mana, Allah ya fi mana. To mu dai kula, abinda wahala fa. Kuma wallahi malam ba ka da wata dabara sai Allah. Wallahi sai Allah malam. Wallahi mutum bai da wata hikima sai Allah. Allah kare mai Allah. Na mana. Eh, wannan ne ina ganin kamar sauri ne. Eh, ni ma dan na so in bincika wane ne, amma ina tsammanin sauri ne, amma zan bincika mu ji waye ne, tunda akwai Ibn Uyayna, akwai sauri insha Allah. Yanzu ana abin da ya dame ni malam, ashe yanzu dan uwanka malami zai iya shiga bala'in da za a kashe shi, kuma kuna faɗa da bala'i da shi da gaba. Ka wuce ka je wajen mai mulki, ka yi wa mai mulki magana, ka ce kar a yi. Malam na sauƙi. Yanzu ka san me ya faru a Najeriya? Shugaban zaɓe da aka sa mai kula da INEC, wanda shine shugaban INEC gaba ɗaya, Kirista ne, maƙiyin addini Allah, mai gaba kuma mai neman kawo fitina a Najeriya. Me dalili? Duk jaridu sun faɗa, an faɗa duka a kafafen yaɗa labarai. Shi ya rubuta takarda sama da takarda guda 80 ya kai wa Amerika cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, musulmin Najeriya, jihohin da ake shari'a a arewa suna kashe a Kirista. Wannan shine dalilin da ya sa Amerika ta shigo Najeriya kuma ta ce sai an daina shari'a a jihohin Najeriya. Wannan mutumin, malamai suka yi taro, suka je suka shugaban ƙasa, ka gaya masa ka cire wannan mutumin, ba don shi Kirista ba ko na duk shugabannin INEC sama da shekaru farkace duk gaba ɗaya Kiristoci ne, ba musulmi ba, ba biyu ne kawai musulmi, da Jega ne da waye kawai. Da ka ba mu da kes akan koci Kirista ne, amma ba zai mana adalci ba.
Wanda ya kai karan mu arewa ya ce muna kashe Kiristoci kuma ba na kuma ya ƙarya, bai cancanta ya zama shugaba ba. Shiru gwamnati ba ta yi. Aka zo aka yi press conference da 'yan jarida, aka ce to ƙungiyar shari'a ta Najeriya gaba ɗaya ta malamai duka sun yi ittifaki cewa dole sai gwamnati ta cire wannan mutumin. Ba fa malami ɗaya ba, duka malama. Wallahi har yanzu ba cire shi. Kuma ina tabbatar ma in ba wani Allah Allah ne wani abu ba, ba za su cire shin ba. Kuma a hakan za a yi zaɓen, kuma Kiristocin suna kallon mu, kuma sai bayan an yi zaɓen kuma wulaƙanci ya biyo baya. Ana kuma mutum ɗaya ne ya magana ba, duka duka malama. Wanda sai aka barbarto ana bin wasu ana sayar musu ra'ayi su kare kafin. Mutum malami mai fassara, mai wa'azi, mai masallaci, mai kaza, sai ya zo yana kare wannan mutumin, ba a cire shi. Na.
Ai akwai ƙungiyar musulmai da suka fito suka yi opposing nashi na su protest na kan wannan.
To kaji ko?
Sun cire rigon su da sati lokaci da suka ce ba sa goyon bayan waɗancan abubuwan.
Kaji ko? Sponsored ne. They were sponsored. Malam Allah sarki. Mun bar hanya ne, Allah ya sharabe mu. Mun bar hanya, Allah gyara mana. فانظر كيف طرح سفيان ما بينه وبين وكيع، لأن الحق أحق أن يتبع. وفتنة شيء كان كو فأطلق وكيع، أطلق sai gashi kawai sarki yasa aka kwance waki'u, waki'un da aka ce a kashe, waki'un da aka ce a tsire shi, sarki ya ce a sake shi. Bi fadlillahi thumma bi shafa'ati Sufyan, da falal Allah da shafa'at Sufyan. Idan kana da Siyar A'lamin Nubala, in kana da shi ka koma mujallar na farko tarjamar Waki'a din, za a gane wannan Sufyan din. Amma dai insha Allah na samu lokaci zan bincika ma kafin mu rufe karatun. Allah saka na mata. المثال الرابع عشر، ga Talhatu, ga Talha rahimahullah. اجتمع القراء في دار الحكم ابن Utayba. Makaranta Qur'ani ne suka haɗu a gidan Al-Hakam ibn Utayba. Fa ajma'u amrahum ala anna Talhata aqra'ahum, suka ce Talha ya fi su karatu, wa aktsaruhum akhdan lil qira'a, kuma ya fi su qira'o'i. Fa tawada'a Talhatu, amma Talha duk da wannan bashi shugabanci da aka yi tawadu, lamma balagahu hadha al-amr, yayin da lamarin da ya zo masa, wa zahaba ila al-A'mash, ya tafi gurin A'mash Sulaiman ibn Mihran, fa qara alaihi. Kai da aka ce kafi kowa ilimi, kafi kowa karatu, duk makarantan garin nan sun yadda, wai kawai bayan an gama bashi wannan abin ya ɗauka, kawai sai ya tafi gurin malamin da bai kai shi ba, sai ya ce koya min karatun Qur'ani, hatta yazhaba anhu asar zalika alwasf, wai dan ya kori wannan tasirin sifan da aka sifanta shi na cewa shine akra nas, ya fi kowa karatu, sai ya tafi wajen wani wanda shi ba a ce akra nas ɗin ba, sai zai koya masa. Wa hadha amrun asis, wannan abu ne mai wahala, alal kafirin ghayr yasir, لأن أكثر النفوس تحب أن تحمد وأن يثنى عليها. Rayukan mutane suna so a gode musu, a yabe su. Walakin i'lam anna sana'a idza sahabahu ijab, ka sani duk lokacin da yabo girman kai ya shiga ciki da jiji da kai, fa innahu wabalun ala sahibihi, zai zama bala'i da masifa akan wanda aka yi wa. Fal hadar al hadar min at-tahawun bi, kar kai sakaci da wannan. Isma'il ibn Ulayya shine Isma'il ibn Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi. هذا الإمام من مشايخ الإمام أحمد بن حنبل. إسماعيل بن أولي أنا cikin malaman Imam Ahmad fa. Rahmatullahi alaihi. ذات مرة أقيمت الصلاة، وترى أنت هذا صلى، فقيل له يا إسماعيل، يا إسماعيل، إنها هنا أحمد بن حنبل. Ga Ahmad ibn Hanbal wa huwa min talamizi Ahmad din fa almajirin Ismail ibn Ulayya ne. Fa qala qulu lahu yataqaddam, kuce ina Imam Ahmad, Aka ce ga nan, ku ce da shi ya zo ya mana sallah. Malami ya saka ɗalibin sai mai limanci, malam ya ci gaba. Wa ulima annahu afdal wa ahaqqu bit taqaddum minhu. Kowa ya san cewa Isma'il bin Ulayyata shi yafi ya kowa cancanta ya wuce gurin, amma ya kira ɗalibinsa ya ce zo ka wuce. Wa hadha al-amru, wato qira'atuhu sahla, kaga wannan karatun sauƙi ne karanta shi, walakin ya'suru tatbiquhu wa yas'abu, da wahala dabbaka shi, illa man rahimallah. Abu na 16 na istishara Salamatu Ishaqa fi rahili ibnihi Ahmad ibn Salama. Shi wannan bawan Allah ya nemi shawarar Ishaq. Salamatu ne ya nemi shawarar Ishaq akan ɗansa zai yi tafiya, Ahmad bin Salama zai tafi zuwa Abi Raja Qutaybah bin Sa'id al-Baghlani. Ku gane, wani ne ya zo wajen wani malami a gari ya ce ina so zan tura ɗana ya je ya yi karatu a wajen wani malami, shine a Raja Qutayba ibn Sa'id al-Baghlani. Shi wannan yana cikin mashayikh ashabu sahih, malaman su Bukhari. Falamma shawarahu, yayin da nemi shawararsa, wa kana Ishaq qarinan li Qutayba. Shi Ishaq da aka nemi shawararsa, malamin da aka ce za a tura masa yaro ya je ya karatu a wajensa fasa'ansa ne, ba binsa yayi ba. Amma ubansa ya zo yana cewa, uban yaro yana cewa zan tura ɗana ya yi karatu a wajen wani, gwada shi ya zo ya yi. A'a, kawai abin da ya zo haka. Ishaq ya ce a'a, inna ibnaka hadha qad akhadha anni wa rawa anni. Wannan ɗana ka ai almajiri na ne, ya ɗauki karatu a waje na riwaya. Wa ara an ta'zana lahu fi rahili ila Qutayba, kuma ni ina ganin ka maza maza ka bashi dama ya tafi gurin Qutayba ya karatu a wajen Saliya kula anhu. Kaga hasada bata kama shi ba, bai ji cewa auke karatun nawa ne bai isa ba, ana karatu a wurina za a tura shi wani gari, duk bai dame shi ba. Yace a ai ma ya samu a wurina, tura shi tafi wurin abokina Qutayba. Fa inna inda Qutayba ma laysa indana asa an yantafi'a. A wajen Qutayba Abu Raja al-Baghlani akwai yana da ilimin da ni ba da shi, kuma ina fatan yaron ka zai karu sai an jima. Samun littafin nan Siyar A'lam an-Nubala akwai amfani, duk a cikin mai littafin ne ya ƙalƙulo wannan maganganu. Ma annahu qadirun ala an yushira alaihi bi adami zihabi, yana da dama ya ba shawara ya ce kar yaron ya tafi. Walakin sahibul ilmi alladhi yanzuru bi aini tuqa, mai ilimin da yake kallo da ido na takawa wal wara da taka tsantsan, la yudiruhu la yudurruhu la yudiruhu la yadurruhu ne, ba zai cutar da su ba hada al'amr, bal wala yulqi lahu balan, ko damuwa ma ba zai ba, wala yu'ayyiruhu ihtimaman, ko wala yu'iruhu ihtimaman, ba zai ma ba wa magana muhimmanci. A yaje Allah kiyaye, a ba komai, har ma ya tambaya yaron yana karatu ko. Abu na 17, ga Imam Ahmad mun dawo kansa. Zakara Ishaq ibn Rahuya wa asna alaihi khairan. Ishaq ibn Rahuya, okay, ya wato Imam Ahmad ya ambace Ishaq ibn Rahuya, ya yabe shi sosai. Fa qala lam ya'bud al-jisr ila Khurasan mithl Ishaq. Ba a taba tsallaka gadan nan aka tafi Khurasan aka tarar da malami irin Ishaq ba. Wa in kana yukhalifuna fi ashiya, duk da cewa muna da saɓani da Ishaq ibn Rahuya, amma fa ba malami irinsa a tsallaken gada kam. Fa inna nasa lam yazal yukhalifu ba'dhum ba'dha, yace ba komai, daman a rayuwa ai wani yana saba wani. Imam Ahmad ya ce muna da saɓani da shi, amma fa magana ta Allah, ba wani wanda ya tsallaka gada ya je wancan garin ya samu malami sama da wannan, duk da muna da saɓani, amma dai ɗabi'ar mutane ne saɓani. Wa bainahum ikhtilafun fi ba'd al-masail, kai saɓani a cikin su matsaloli. Wa dalika zakara fadlahu wa shama'ilahu. Misali na 18, an ce wa Sufyan inna Malikan yukhalifu fi hadha al-hadith. Sufyan ibn Rahuya, Maliku ya saba wannan hadisin. Wa rajulani imamani, da Maliku da Sufyan duk malamai ne.
Shugabanni kuma. Faqala Sufyan: ma ana wa Malik. Yace ina ni ina Malik, ku ɗauki maganar Malik. Ka duba fa, shi ma fa dutse ne, Maliku ma dutse ne. Yayi magana aka ce to Maliku ya saba ma, yace wai wai wani, ina ni ina Maliku, ku ɗauki na Malik. Kamar kai ne ka zo ka bada fatawa a ce ai malam wani a gari kaza fa ya bada saɓani, ka ce wu a ku je ku bi nawa ne, ku bar mun nawa. Kai, ana zuba karatu mana. Yace illa kama kala Jarir, ni kama yadda mawaƙi Jarir ya ce ne: wa ibn labuni idza ma luzza fi qaranin, wa ibn labuni idza ma luzza fi qaranin lam yastati sawlat al-buzli al-qana'isi, wa ibn labuni idza ma luzza fi qaranin lam yastati sawlat al-buzli al-qana'isi. Abinda yake nufi, wato ibn labun ɗan dabba ko ɗan raƙumi wanda uwarsa take shayarwa shine ibn labun. An ce shi ibn labun ne, wato shi wato uwarsa ce ta haihu, ɗan akuya ne ko ɗan tinkiya ko ɗan saniya ko ɗan raƙumi da uwarsa ta haihu. Da uwarsa ta haihu kenan tana da mai shan nono a gindinta kenan. To ana nufin ɗan ƙaramin dabba wanda yake da ƙani da yake shan nono shine ibn labun. Kun karanta a Izziya a wajen zakka. Yace idan ya kai wani matsayi, duk inda ya kai bai isa ya ci karo raƙumi, ɗan raƙumi da yake da ƙanne da suke shan nono bai isa ya kai manya-manyan raƙumi ba, raƙuma ba. Shine abin da baitin yake nufi. Lam yastati sawlat al-buzli al-qana'is. Idan an ce al-buzul ana nufin aljimal. Ɗan ƙaramin raƙumi ina ya isa ya kai manya-manyan raƙuna, shine alqana'is. Alqana'is ana nufin wato shadid muniya, mutumin da yake babba wanda ya kai matsayi. Alqana'isu min al-ibil, al-izamu min al-ibil, al-buzlu al-qana'isi manya-manyan raƙuma. Kawai ka ce ɗan ƙaramin raƙumi idan ya kai, ko da ya kai ya yi ƙaho, ai bai isa ya kai manya-manyan raƙuma ba. Ka annahu ya ƙulu: man ana hatta taqisuni bi Malik? Ni waye da zaka haɗa da Maliku? Malikun imamun azimu sha'an wa ana bin nisbati ilayhi saghir. Wa hada min tawadu'i Sufyan. Wannan fa yana cikin tawadu'un Sufyan. Wa illa an baka bas fa Sufyan lahu qadruhu wa manzilatuhu al-azima. Abu na 19, min amsilati mashayikhina al-mu'asirin. To ga kuma labarin misalai na malamai yan wannan zamani. Malai yace: wa azkur hadha al-misal ma annani lam ahdurhu. Ina ba ku wannan misali da ni ban samu halartar wannan abin da ya faru ba, amma kun ji. Wa kana baini wa bainahu khatawat, akwai dan rata tsakanina da gurin da ya faru. Walakin sha Allahu anni la ahduruhu. Allah ne ya kaddara ban samu zuwa ba, amma ya kamata a ce na je, dan taku ne kawai tsakanina da wuri. Falaqad ikhtalafa ash-shaykh Nasiruddin al-Albani hafizahullah. An samu saɓani tsakanin babban malami Nasiruddin al-Albani da Sheikh Hamud At-Tuwaijiri, duk Allah ya ji kansu, fi masail. Sheikh Tuwaijiri da Sheikh Albani kowa ya sani a babin ilimi ba su karatu akwai raddi da fada in amma na alƙalami ba, ya fada, ya fada, ya fada, ya fada, in ya littafi wannan bai da martani, in ya fada matsala wannan bai da. Wa hadhihi masail matruhatun mabsuta, an watso su suna shimfide, kamar matsalar salatu tarawiha wa ghairiha. A tarawih guda nawa za a yi? Su Albani suna da ra'ayin iya 13 za a yi ko 11 da shafa'i da wutar. Su Tuwaijiri suna ganin za a yi tayi da daddare iya abin da Allah ya hore. Yasa malaman Saudiya za ka ga tarawih wajen raka 23 masu sai 10 da tarawihi, su 13, ka gane, a tahajjud. An gane? To shi kuma Albani yana ganin ai an tambaya Annabi, an tambaya Aisha, ta ce Annabi bai taɓa ƙarawa sama da raka 11 ba. Albani ya ce in dai sunna za a yi, a tsaya akan abin da Nana Aisha ta faɗa Annabi. Shi kuma irin Tuwaijiri da sauran malamai suka ce ai an tambayi Annabi, ya ce salatu layli, salatu layli masna masna.
Sallar dare biyu biyu ne. Fa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi wahida. Annabi ce kai bi kai sallama, kai bi kai sallama, kai bi kai sallama. In ka ji tsoron alfijir zai fito, kai wanda kai wutar. Suka ce a wannan hadisin annabi ya ce 11. Suka ce ya za ka tsaye da mu akan abin da Nana Aisha ta ba da labari annabi yana yi, amma a can ya buɗe ƙofa a yi. Albani ya ce sam, abin da annabi ya yi haka za a tsaya, kar a ƙara, har aka yi ta kai gaba ko wasu masu ce ma bidi'a ne, kar wanda a sarawi ya yi tarawih ya yi tahajjud. Me ya dalili? Su Tuwaijiri suka ce yau ai ka haɗa sallah annabi ma da wanda ake yanzu, shi da Bakara da Ali Imran da Nisa'i da waye duk raka'a da yake bugewa. Ko ko inna hadina ka alam nashara laka sadrak. In an yi ƙoƙari ma masallaci izu biyu. Annabi da yake ta ya ce to an yadda 11 yake, amma yau 11 daɗewanta ta fi 23 ma da ake. To ka ji saɓani, aka yi ta neme da martani har yau har gobe kuma haka ake. A yanzu ɗin nan in ka je Makka da Madina akwai wanda ba sa yin tarawih, su tahajjud kawai za su fito. Wani kuma in yi tarawih to bai tahajjud ba. A yanzu a masallatai a Najeriya ba da yawa goman ƙarshe tana shiga an daina tarawih, rufewa ake kawai sai dai a haɗu da daddare. To wannan shine dalili. Kowa yana da hujja, kowa yana da dalili. To bari ka ji abin da ya faru. ورد كل منهما على صاحبه وكل له وجه نظر وكل له دليل والردود مبسوطة منشورة في كتبهما. Raddojin suna nan a shimfiɗe kuma a cikin littafansu. Wata rana kwatsam waje a Shekhu Nasir Albani ila Riyadh, shekara ta 1410 sai ga Albani ya zo Riyadh, garin Sheikh Tuwaijiri. Shekara ta 1410, yanzu muna 1400 da nawa? 47, yau shekara 37 da faruwar wannan abu. Faƙabalahu Sheikh Hamud At-Tuwaijiri. A'a, kai Tuwaijiri, ka ji labari babban malami Albani ya zo, kuma abokin rigimar ka ne, kuna ta martani da raddi, ana ta sai da littattafai a maktaba, kowa da ɗalibansa, ana ta raddi, kun raba masallatai, ana ta fama, wannan masallacin ya ce shi zai, wani ya ce ba zai ba. Wallahi kawai an gayyaci Albani, wani ɗaya daga cikin malamai ya gayyaci Albani zai masa walima, dan su dama haka suke yi, in malami ya zo girmama shi sai a gayyace, sai a shirya mai walima, sai a kira yan uwansa malamai, sai a zo a ce wannan za a yi asha, za a yi abincin dare ne don girmamawa ne, a ci abinci. Wanda wannan bamu da wannan ɗabi'ar a nan. In babban mutum ya zo ana dafa abinci saboda shi kawai, sai a gayyato mutane masu daraja, sai a ce a ci abinci saboda wani ya zo. Sheikh Hamud ya ce bari in je gurin walima nan tunda an kira mu ko za mu ci. Ana zuwa kawai sai aka kwatsam sai aka haɗu da wa? Da Sheikh Hamud Tuwaijiri da Sheikh Albani. فقام الشيخ حمود بتوجيه الدعوة إلى الشيخ الألباني لزيارته. Bayan an je an haɗu an ci abinci, ana gama wannan abu, sai Sheikh Tuwaijiri sai ce Sheikh Albani, da Allah ne ma ina gayyatan ka gidana za mu ci abinci. To abokin rigima, ka zo za mu ci abinci. Fa kabila da'awata Albani ya ce a ba damuwa zan zo insha Allah. Wa sara Sheikh Nasir Sheikh Hamud fi manzili, sai ga Sheikh Albani a gidan abokin fafatawarsa, abokin rigimarsa a wa'azi a ilimi, ya je gidansa. Fakanan majalisu ajaban, malai ya ce wannan zama da aka yi ya ba wa mutane mamaki. Ɗalibai 'yan sa ido aka ce bari dai mu je mu ga yau da kuwa za a yi, za a buga ne, a'a ne za a yi ne. Wallahi ko ta da magana ba su yi ba. Aka kawo Albani abinci, ya saki jiki ya ci abinci, aka yi raha, aka yi dariya, aka gaggaisa, aka yi komai. Amma fa ba ɗau hoto ba, don su ba a ɗaukan hoto a gurin su, wasu yadda ba. Albani ba ya ɗaukan hoto. Albani ba har ya mutu bai yadda ɗau hoto. Duk inda ka ga hoton Albani to satarsa aka yi aka ɗauke shi. Amma sauran malamai su sun saba masa, su suna ɗauka. Shi ma wannan ra'ayi ne, yana da wannan ra'ayin da fahimtarsa. Ya ce sam Su kuma sauran malaman suka ce sun yadda akwai hadisan hana ɗaukan hoto, amma ba irin wannan hoton na wannan kyamarar ba ita bane annabi yake nufi. Kaji dalilin wasu suka halatta, wasu suka haramta. Shi kuma Albani ya ce sam, ita ce dai wannan kyamarar ɗin, ita ce dai. To shi ne cikin malaman za ga wani yana ɗaukan hoton, wani kuma ba zai yadda a ɗauke shi ba. To shi ma karka zargi wani, karka ce ɗan tsananin addini ya zo kai wa, a'a, ra'ayinsa ne, fahimtarsa ne, abin da iya yarda da shi sai ka bar shi. To ba dan hoto ba. Aka zauna, is fi ihtiramu kulli wahidin minhum li sahibi, kowane ɗaya yana gidan ɗan uwansa malam, wa isaru alai. Kowa idan an zo ana ci abinci sai ya ɗebi nama ya sa a gaban ɗaya. Shi Tuwaijiri ya zuba Albani nama, Albani ya kwaso nama ya zuba Tuwaijiri, Tuwaijiri ya zuba wa Albani ruwa, Albani ya zuba wa Tuwaijiri ruwa. Za a wanke hannu, Tuwaijiri ya ɗauko sabulu ya ba Albani, Albani ya ce sa kai zan sa maka wanke hannu. A'a. Faqad zahabat al khilafatu, a ranar saɓani kam ya tafi kaf. Wa baqiya al wuddu wal ikha'u wal mahabbatu, sai soyayya da yan uwantaka da ƙauna ya saura. ولو ذكرت لأحد الناس أن الشيخ ناصر الدين الألباني زار الشيخ حمود لاستبعد ذلك. Wallahi da zaka gaya wani ka ce wai Sheikh Albani irin yadda yayi wuta da alƙalami akan Tuwaijiri, labarin fa bai da daɗi in ka karanta a karanta littafin Albani, in ka ga yadda yayi wa Tuwaijiri labarin bai da kyau. A ce amma yau ga Albani a gidan Tuwaijiri, da zaka ce ai ba zai yi ba, ba za su haɗu ba. Eh, in halin mu ne mu na yanzu ba, ai mu ko taro aka gayyace kana ganin sunan dama malaman zaka duba wani a sun kira wani, wala baran je ba. Haka ake, in dai wani yana wurin ba zan je ba. Shi ma in ya ga kai ne zai ya gama invitation ɗin. Akwai wanda wallahi inuwarsu ba ta haɗuwa, kuma dukkan su manyan malamai ne. An bi son zuciya, an bi ra'ayi. To akwai kuma wasu wanda ba su da ganewa, sai a ce a ai wane kaza ana tare da shi, wane an samu saɓanin ƙungiya ba yana ɓangare kaza, amma sun munafurci mutane, an gansu a Makka a tare, an gansu suna wasa da dariya, ai an ga malam wane ya rungume wane, kuma wallahi ba daidai suke ba, suna saɓani. Ba ka da ilimi. Lau a ce kana da ilimi, kana karatu, idan ka ga malamin ka ya ji ya yi mu'amala da wani wanda yana mai raddi suna faɗa, to murna ya kamata kai, kuma sun yi aiki ne da ilimi. Wanda yake da son zuciya shine yake kulla gaba da riƙewa na ƙi da gaisa da wani. Yau ga wani a gidan malam wani, yau ga shek wani a gidan malam wani, yau ga shek wani, an fara bu an fa watse, an yi kaza. Mu wannan mutanen wallahi munafurci suke mana, suna kai mu baro ne kaza. Ba haka bane, ba haka bane. Ai an haɗu da shek wani ɗan dariƙa ne da shek wani a kaza, abun mamaki yau ga malamai ahlus sunna da yan bid'a an haɗu a Makka a Arfa, an haɗu ana wa'azi a wuri guda, kaza kaza, ai gwamnati ta haɗa su, ai kaza kaza kaza. Ko gwamnati ba ta haɗa su ma za su iya haɗuwa. Ai siyasar zamantakewa in dai ta ilimi ne, duk malamin da yake faɗa da ɗan uwansa malami in sun haɗu ya manta faɗan nan su yi gaisuwa na mutunci. Haka abun yake a rubuce. Ko mu gabata mu samu rabo, ko mu ɗauki ra'ayinmu mu ta ƙulla gaba da faɗa da juna da yanke masallatai da ƙiyayya. Wa akhbarani man hadara wa huwa ahadu auladi Sheikh Hamud. Malam yace ɗaya wanda suka halarci wannan guri ƴaƴan wannan Sheikh Hamud Tuwaijiri ne, ya gani labari yace anna min al-umuri allati yu'jabu minha ya'jabu minha al-hadir fi al-majlis. Yace a cikin al'amuran da wanda ya halarci wannan guri zai yi mamaki, ma hasala min taqdiri shaykh lahu, irin yadda babana na ga yana matukar girmama Albani, wa min isarihi bil akli. An zo cin abinci babana ya ce Albani ne zai ci, shi ba zai ci ba, yayi ta fifita shi. Wa taqdimihi al-akla ilayhi, yayi ta gabatar mai da abinci, ya ta buɗe mai yana miƙo masa. Wa min tashji'ihi ila akhir ad-dar tashyi'ihi, yace yau sai ga babana shine yake raka Albani, ya taka ya bi Albani ya raka shi har ƙarshen gida kafin ya shiga mota. Alhali babana littattafansa a cike suke da mai da martani akan Albani. Shi ma Tuwaijiri in ya ɗauki Albani ya rinka masa kaca-kaca.
Amma yau gashi an haɗu. Ma'a ma kana bainahuma min al-khilaf. Wannan dan fatuwa jirin yake faɗa. Malin ce zakartu hadhihi al-amthila, na gaya muku wannan misalai ne hatta na alama anna ahlul ilmi ma'a ma bainahuma min ikhtilafin fi wujihat an-nazari wa fi istinbat al-ahkam min al-adillati, illa annahu idha ijtama'u, in sun haɗu, tarahu ma bainahum min al-khilaf wa asbahat al-ikhwatu tahkumuhum, wantaka ne yake hukunta su, bi ma'ana anna al-khilaf fil masail wa tabayuni, rabuwa fi wujihat an-nazar akan fahimta, la yamna'u min ihtirami ba'dina wa ba'din bi ba'd, wa kullun yukhalifu sahibahu, lakin la yalzamu min ikhtilaf al-ara'. Za a iya saɓani, amma ba ya lazumta bambancin sabanin ra'ayin ya sa an yatanafara al-wudd, a kori soyayya, wala yalzamu min dhalika al-bughd, kuma ba dole sai an yi fushi ba. Innana ikhwatun yuhibbu ba'duna ba'dan, wala yarda ba'duna an yattaba aw yaqdaha fihi bi hudurihi, ba wanda zai yadda a yi gibarsa ko a soke shi yana nan. Walakin qad yakunu laka wijhatu nazar fi mas'alatin ma, zai yi kana da wani ra'ayi akan wata mas'ala, wa lahu wijhatu nazarin ukhra, shi ma yana da ra'ayi. Wa hadha al-ikhtilafu fi wijhati an-nazari la yamna'u min baqa'i al-wudd wal muhabba. Wa nahnu na'lamu anna ahla al-ilmi min al-mutaqaddimin wa min al-mutaakhirin la yazaluna yakhtalifun, wa hadha amrun mustamir, yana gudana fi ahli al-ilmi, li'anna an-nas tafawat عقولهم, hankulan mutane daban ne, wasu batuhum. Wa hadha yu'ti zaka aksar, yu'ta zaka aksar min sahibi, wannan ana bashi ƙwaƙwalwa sama da dan uwansa. Wadalika yaftunu ila shay'in khafi ala sahibi, wancan yana iya fadaka akan wani abu da dan uwansa bai gane ba. Rubba muballagin aw amin sami'in, in ji annabi. Ka san muballagin aw amin sami'in? Wanda zai ɗauki sako ya isar ya fi wanda ya jima. In baka gane ba, kai malami ka zo ka ba da karatu wa ɗalibinka, ɗalibinka ya fi ka gane karatu. Ƙarewa ne kenan. Zai iya yi. Kama ƙalar Rasul sallallahu alaihi wasallam, falizaman an nuhaddira wa nuhaddira wa nuhadira, kaji nuhaddira, nuhaddira wa nuhadir, duk abu guda ɗaya ne. Mimma yakunu fi nufusi, kiyaye a kiyaye kuma mu tsoratar. Fa idza ra'aita akhan laka tafawwaqa alayka, in kaga dan uwanka ya wuce ka, wa atahu Allahu ma lam yu'tika, fal hadar al hadar, a hankali wato kai taka tsantsan, min an yakuna fi nafsika shay. Fa in walaja ila nafsika shay'un min dhalika, in wani abu ya shiga a zuciyarka na hasala, fastaghfirullah ta'ala wa tub ilayhi subhanahu, wa sallallahu an yuhabbiba akhaka lak. Ka roki Allah ka ce Allah ka sa in so dan uwan nan nawa, ya Allah, dan uwana da hasadarsa take damuna, ka sa masoyayyarsa a cikin zuciyata. Wa an yuhabbiba ila akhik, yuhabbibaka ila akhik, ka sa Allah ya sa dan uwanka ya so ka. Wa tadhkur qawla Allah ta'ala anil ada, ka tuna faɗin da Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, fa kayfa idha kana dhalika bayna al-ikhwati wa bayna talabati al-ilm. Insha Allah nan za mu tashi. Wai ban sani ba, an samu matsala fa. Wannan shine karatun na ƙarshe ko? Oke, gobe ko? Na manta. Yanzu gobe za mu yi sauƙin littafin? Inna lillahi, inna lillahi. Wallahi ma akwai karatu a littafin nan. Na daɗe ban ga littafin da mai littafin ya ba shi hakkinsa irin.